Anani ce, ga ta nan ga ta nan ku. A cikin garin Farin Dutse akwai wani yaro mai suna Ɗantala. Ɗantala yaro ne mai ƙwazo a gurin aiki. Ɗantala maraya ne, ba shi da uwa ba shi da uba, iyayensa sun rasu. Sabida haka tun yana ɗan ƙarami kawunsa ya karɓe shi yake riƙonsa a gidansa. A kwana a tashi, Ɗantala ya fara girma ya zama ɗan samari. Kamar yadda na gaya muku, Ɗantala yana da ƙwazo a gurin aiki, aikin gida ne, aikin neman kuɗi ne da dai sauransu. Sai dai duk da wannan ƙwazon nasa, kawun nasa da mai ɗakinsa wato Hajiya Jummala duk ba sa gani. Kullum a cikin musguna masa suke, musamman Hajiya Jummala. Har Allah Allah take yi ya mata ɗan laifi ɗan kaɗan ta balbale shi da faɗa. Sai ta tara masa wanki cikin baho guda. Idan Ɗantala ya fara yin wanki tun kiran assalatu, to fa har kusan magariba yana fama. Yana gamawa kwa da wannan za a ƙara masa wani aikin. Abinci kuwa sai sun ga dama suke ba wa Ɗantala. Duk da haka Ɗantala ya kasance mai haƙuri, wani zubin yakan keɓe ya sha kuka abinsa yana kewar iyayensa. To ya za a yi, wata rana sai labari. To yau ma dai kamar yadda Hajiya Jummala ta saba, ga ta nan ta zo ta samu Ɗantala. Jim kaɗan bayan ya gama teƙar wanki tun asubahin fari. Ta ce masa tana buƙatar salak yanzu yanzun nan, ya je ya nemo kuɗi a duk inda zai nemo, ya je ya siyo mata salak ya kawo mata. Ɗantala ya ce mata, "Baba, ki haƙuri, na gaji, tun da safe nake wanki, gashi yanzu bani da ko sisi a hannuna. To ko a gajiye nake bare a ce zan shiga kasuwa in ɗan nemo abin da zan siyo miki salak ɗin da shi." Buɗan bakin Hajiya Jummala ta ce, "Au, sabida ka yi wanki, wato ka yi abin da wani bai taɓa yin irinsa ba ko? Wankin har guda nawa yake da kake cewa ka gaji? Kuma dan na roƙe ka ka siyo min salak shine zaka ce min baka da kuɗi? Me kake tsinana min a cikin gidan nan? Ni ce nan fa nake riƙon ka tun kana jariri a cikin tsumma har kawo yanzu, in baka ci, in baka sha, in tufatar da kai. Wai shine dan na roƙi arzikin ka bani salak ka siyo min kake cewa baka da kuɗi?" Ɗantala ya sunkuyar da kansa, ya rasa me yake masa daɗi a duk faɗin duniyar nan. Hajiya Jummala ta sake daka masa tsawa ta ce, "Fita ka je ka siyo min salak na ce, ko sato kuɗin ne ka je ka yi." Allah sarki, ya ya iya, haka ya saka ƙafa ya fita daga gidan, ya shiga daji ya ta tafiya ya ta tafiya, ba hanyar kasuwa ya nufa ba. A can cikin daji akwai wata bishiya da yake zuwa ƙarƙashinta ya zauna a duk lokacin da irin hakan ta faru, ko kuma a duk lokacin da ya yi kewar iyayensa, yakan je ƙarƙashin wannan bishiya ya zauna ya ci kukansa ya ƙoshi. To yau ma dai haka dai Ɗantala ya yi, ya je ya zauna a ƙarƙashin wannan bishiya ya ci kuka ya ci kuka ya ƙoshi. Yana zaune har dare ya tsala sosai wajejen ƙarfe 11 na dare. Da ya ga dare ya tsala sai ya yanke shawarar ya koma gida. Da dai yana da yadda zai yi, da bai koma wannan gidan ba, don ya san wani sabon tashin hankalin ne yake jiransa a can. Amma babu yadda ya iya, sabida haka ya ɗau hanya zai tafi gida. Yana cikin tafiya sai ya hango wani agogo a ƙasa. Agogon baƙi ne mai kyau, gashi nan sai ƙyalli yake. Ɗantala ya ce, "Kai, wannan agogo da kyau yake." Ya matsa kusa da gurin ya sunkuya ya ɗauki agogon nan. Bai yi wata wata ba ya saka agogon nan a hannunsa. Ya ci gaba da tafiya har ya ƙarasa gida. Ai ba sai an gaya muku ba, Hajiya Jummala tana cikin gida tana jiransa, Allah Allah take ya dawo, ta rufe shi da faɗa, tana ganin shi kuwa ta tasan masa, ta ce, "Daman kai ba ɗan arziki ba ne. Tun ɗazu in ce maka ka je ka siyo min salak zan ci abinci, ka sa ƙafa ka fita daga gidan nan sai yanzu da tsakar daren nan ka dawo, kuma da ka dawo ma ban ga salak ɗin a hannunka ba, iye? Wato kenan ban kai lokacin da zan fara cin arzikinka ba ko?" Kamar yadda ya saba, Ɗantala ya sunkuya da kansa, sai ya mai da hannayensa baya ya naɗe su a bayansa. Ko da ya naɗe hannayensa a baya kawai sai ya ji kamar an saka masa salak a hannun nasa. Ko da ya ɗago hannayen sai ya ga salak ɗin ne da gaske. Ya yi mamaki, amma kawai sai ya basar. Hajiya Jummala tana gani ta ce, "Au, yau na zama kakarka kenan. Wato ka raina ni, wato ka riga ka siyo salak ɗin shine ka ɓoye shi a aljihun bayanka. Kana jiran sai na gama ɓaɓatu sannan ka fiddo shi ko?" To fa, sabida mamaki Ɗantala ya rasa ma me zai ce.
Ita kuwa Hajiya Jummala ta fusge salak a hannunsa ta yi ciki abinta. Shi kuma Ɗantala ya tsaya yana mamaki. Ta yaya aka yi wannan salak ɗin ya bayyana a hannayensa? Iye, me ya faru? Ko mafarki yake? Yana dai tsaye nan yana ta saƙe-saƙe a zuciyarsa. Can dai da ya gaji da tambayar kansa, sai ya koma ɗaki ya je ya nemi guri ya kwanta. Ai kwanciyarsa ke da wuya. Sai ga Hajiya Jummala ta sake shigowa ɗakin. Ta balbale shi da faɗa kamar yadda ta saba. Tashi maza yanzun nan kafin na buɗe idanun nan nawa da na rufe. Ka je ka share ɗakina ka goge shi tsaf, sannan ka je ka ba wa shanuna abinci yanzun nan. Minti 10 na baka kacal, ka tabbatar ka gama waɗannan ayyukan da na sa ka. Tana gama faɗin haka sai ta fice daga ɗakin. Ɗantala ya tashi sumi-sumi a cikin gajiya da baƙin ciki, ya shiga ɗakin nata da zumman gyarawa. Sai wani abin al'ajabi ya faru. Kawai sai ga tsintsiya ta bayyana a ɗakin. Ta fara share ɗakin da kanta. Kafin ka ce kwabo, ɗaki ya gyaru tsaf, a share a goge, sai ƙyalli ɗaki yake. Ya zaga bayan gida don ya bawa shanu abinci, sai ya tarar da ciyayi a gaban shanun kamar wani ne ya zo ya zuba musu, suna ta ci abinsu. Kai, wannan abu ya bawa Ɗantala mamaki ƙwarai da gaske. Kada fa ku manta, ɗazu-ɗazun nan wani abin al'ajabin ya faru, wato lokacin da salak ya bayyana a hannunsa ba tare da ya san ko wane ne ya saka masa ba. Gashi kuma yanzu an sa shi aiki. Ko tsinke bai ko ɗaga ba, aikin ya kammalu kafin ƙiftawa da bismillah. Da ya koma ɗakinsa ya zauna ya ta tunani, wai me yake faruwa ne? Iye, har dai ya gaji, sai ya ce bari ya duba agogonsa ya ga ƙarfe nawa domin ya samu ya kwanta, don kafin ka ce kwabo, Hajiya Jummala za ta zo ta sake tashinsa ta haɗa shi da wanki mai yawan gaske. Ko da ya taɓa wannan agogo domin ya duba lokaci, kawai sai wani aljani ya bayyana a gabansa, ya ce masa, ya kai Ɗantala, ni ne bawan agogon nan, kuma ni nake aikata dukkanin waɗannan abubuwan al'ajabin da kake gani. Kada ka damu, idan har ka adana ni, to zan kuɓutar da kai daga wahalhalun da kake sha a hannun Hajiya Jummala da kawunka. A duk sanda kake da buƙatata, kawai ka danna agogon nan, zan bayyana, ko ban bayyana ba ma, zan baka dukkanin abin da kake so. Ɗantala ya yi godiya. Nan da nan ya fara cewa ni yanzu ma yunwa nake ji. Kafin ka ce tak, sai ga abinci nan ya bayyana a gaban Ɗantala. Shinkafa ne da miya da kaza, ga salak, ga karas, haɗin 'yan gayu. Ɗantala ya yi maza ya cinye abinsa, kwanon ya ɓace ɓat, babu alaman cewa ma wani abu ya faru. Ɗantala ya ji daɗi ya gode wa Allah, ya kwaje ya adana wannan agogon. A ɗaya ɓangaren kuma, Hajiya Jummala da kawun Ɗantala sun lura da cewa a duk lokacin da aka tila masa aiki, sai kaga ya gama nan da nan kamar ba shi yake yi ba. Gashi sai wani murmurewa yake, duk da cewa sun san ba sa ba shi isasshen abinci yadda ya kamata. Sabida haka sai suka yanke shawarar cewa za su fara bibiyarsa domin su gano bakin zaren. Wata rana Hajiya Jummala sai ta tila masa kaya tili. Ta ce, gashi nan ka je ka wanke min waɗannan kayan, ka wanke su su fita tsaf, na baka minti 10, idan ba haka ba za ka ga abin da zai faru da kai. Tana juyawa kuwa ashe ba tafiya ta yi ba, ita da mijin nata sai suka je suka ɓuya a bayan labule. Shi kuwa Ɗantala ya ɗauko agogonsa inda ya ɓoye, ya danna wannan agogo. Kawai sai ga kaya nan suna ta wanke kansu cuf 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 cuf. Hajiya Jummala da mijinta dukkanin abin da ya faru a kan idonsu ne. To fa, yau sun ga sirrin komai. Hajiya Jummala ta ce, auho, har wani agogo yake da shi na abin al'ajabi? To a ina ya samo wannan agogon? Kawun Ɗantala ya ce, yo mu ina ruwanmu da inda ya samo, kawai dai na san cewa da wannan agogon za mu zama masu arzikin gaske. Washe gari, Ɗantala ya fita unguwa, kafin ya dawo, Hajiya Jummala da mijinta suka zo suka zauna a ƙofar gida. Da dai suka hango Ɗantala, kawai sai mijin Hajiya Jummala ya fashe da kuka. Ganin haka ya sa Ɗantala ya yi maza ya ƙarasa inda suke, inda yake tambayarsa ko lafiya, buɗan bakinsa sai cewa ya yi, Ɗantala yaro na, kasuwanci na, dukkanin kayan da na sayo 'yan fashi sun tare sun ƙwace a hanya. Yanzu gashi na ciyo bashi. Ba yadda zan yi yanzu sai da in siyar da gidan nan namu mu koma daji da zama.
Mai ta cin ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa. Wayyo wayyo gidana. Siyar da gidan nan zan yi, babu makawa. Ɗantala ya ce, "Ban gane ba baba, me kake nufi da za a siyar da gidan nan?" Hajiya Jummala ta ce, "Eh, bashi ya ciyo ya zuba a kasuwanci. Gashi an siyo kayan kuma 'yan fashi sun ƙwace a hanya. Gashi mutanen da ya karɓi kuɗi a hannunsa dole za su zo su karɓi kuɗinsu. Kaga babu yadda za mu yi yanzu Ɗantala, sai dai mu sai da gidan nan, sai dai mu sai da gidan nan." Kawai ita ma sai ta fashe da kukan ƙarya. Ɗantala ya yi shiru sai ya shiga tunani. Ya ce, "Ya za a yi na bari su sha wuya, su sai da gidansu su koma daji da zama, alhalin ina da yadda zan yi in taimaka? Duk da cewa na yi alkawarin cewa ba zan yi amfani da wannan agogon nawa wajen neman kuɗi ba, sai dai abubuwan amfani. Amma yanzu ya zan yi? Dole ne in nemi kuɗi in ba wa kawu domin ya biya mutanen da ya karɓi bashi a hannunsu. Menene amfanin agogon nawa idan ban taimaki iyayena da shi ba? Ko ba komai sun riƙe ni tun ina ɗan ƙarami na har kawo izuwa yanzu." Sai ya ce, "Kawu, ina zuwa." Ɗantala ya yi maza ya shiga ɗakinsa, ya je ya ɗauko wannan agogon, ya shafa agogon. Kawai sai ga jakunkuna guda biyu a hannunsa cike da kuɗi makil. Ya je ya miƙa musu. Kawu har ya buɗe baki ya ce, "Ɗantala, ina ka samu?" Kafin ya ƙarasa, Hajiya Jummala ta ƙifta masa ido, ya yi shiru. Hajiya Jummala ta ce, "Mun gode, mun gode, ka ga yanzu da wannan kuɗin sai mu je mu biya bashin da ake bin mu." Ɗantala ya ce ba komai, ya koma ɗakinsa ya kwanta, ya ce a ransa, "Me zai hana in gaya wasu kawu gaskiya game da wannan agogon nawa mai abin al'ajabi? Ai ko ba komai su suka riƙe ni tun ina ƙarami har kawo izuwa yanzu." Sai ya ƙudurce a ransa cewa washe gari zai nuna musu wannan agogon kuma zai gaya musu amfaninsa. Sai dai bai san cewa suna da wata manufar ba, domin ya kwanta kenan ya fara bacci ba da daɗewa ba, sai ga Hajiya Jummala ta shigo ɗakin saɗaf saɗaf saɗaf, ta zo ta sace wannan agogon da ma duk wasu abubuwan da Ɗantala ya mallaka, suka zuba a 'yar jaka, suka gudu daga gidan, suka yanki daji. Sai dai da Ɗantala ya farka daga bacci, ko da ya fito rumfa sai ya gansu suna zaune suna ta kuka. Sai Ɗantala ya ce, "Kawu, me yasa ka kuka?" Sai kawu ya ce, "Wannan agogon." Kafin ya ƙarasa, Hajiya Jummala ta take shi a ɗan yatsa, tana nuna masa alamar cewa ya yi shiru. Amma Ɗantala ya ji. Ɗantala ya ce, "Wani agogon?" Kawai sai Hajiya Jummala ta ce, "A ba komai, ba komai, mun ɗan shiga daji ne domin mu je mu ɗan miƙa ƙafafunmu, shine muka faɗi, kaga har ma na ji ciwo a fuska." Ashe abin da ya faru shine a lokacin da suka sace wannan agogon suka yanki daji, suna ta tafiya, suna ta tafiya. Kawai sai ga kura nan ta nufo su. Suna ganin haka Hajiya Jummala ta ɗauko agogo ta murza shi. Ta murza shi ne da zumman ya fito mata da kwari da baka domin ta harba wa wannan kurar. Amma kash, kawai sai agogo ta bada soso. Aiko suna jefa wa kura soso. Kura ta biyo su da gudu, suka dinga gudu, suka dinga gudu, suna faɗuwa suna tashi, suna faɗuwa suna tashi, har suka ƙarasa gurin wata bishiya suka ɗane bishiyan nan. Suna ta haki, suna ta haki, har sai da kuran nan ta gaji ta tafi. Sannan fa suka sauko suka dawo gida da ƙyar. To daman shi agogo baya son zalunci. Agogon kansa ya san an sace shi ne, saboda haka ya koya musu darasi. To Hajiya Jummai da kawu a wannan lokacin suka yanke shawarar cewa za su nemi yafiyar Ɗantala kuma su canza halayensu. Da dare ya yi, Hajiya Jummala ta yi saɗaf-saɗaf ta ɗauki agogon Ɗantala ta mayar masa inda ta sato shi. Washe gari suka kira Ɗantala suka roƙe shi afuwa. Suka yi alkawarin cewa ba za su sake musguna masa ba. Ɗantala ya ce ba komai, ya yafe musu. Suka ci gaba da cin duniyar su da tsinke. Ga Ɗantala nan kamar yadda kuke gani ya zama hamshaƙin mai kuɗi, inda ya dinga amfani da agogonsa wajen taimakawa kawunsa da Hajiya Jummala da kuma mutanen ƙauyensu ma baki ɗaya. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera.